Assalamu alaikum. Yau bari mu duba menene muhimmancin koyon market structure. Idan baka gane market structure ba, za ka shiga kasuwa baka san inda za ka saka stop loss ko inda za ka fita ba. Amma idan ka ƙware, za ka iya gane inda kasuwa za ta tafi kafin ta motsa. Menene market structure? Market structure shine tarihin motsin farashi a chart. Yana nuna mana ko kasuwa tana uptrend ko downtrend ko kuma ranging. Ka duba candlestick, za ka ga suna yin highs da lows. Waɗannan highs da lows su ne suke faɗa maka yanayin kasuwa. Rule number one, idan farashi yana higher high da higher lows, kamar wannan hoton da kuke gani, kasuwa na uptrend. Idan farashi yana yin lower high da lower low, kamar wannan hoton, kasuwa na downtrend. Idan babu ɗaya daga cikin biyu, sai ka ga yana tafiya ta gefe kamar wannan, wannan shine ranging market, kasuwa tana consolidation kenan. To, uptrend structure, ka ɗauki misali da chart. Misali, farashi daga $100 ya tashi zuwa 120, ya zama higher high kenan. Sai ya sauka zuwa $110, ya zama higher low kenan. Sai ya koma 140, an samu sabon higher high. Wannan yana nuna buyers suna da ƙarfi kenan. A irin wannan, mafi sauƙi shine ka saya a higher low, support area kenan. RSI a nan yawanci zai kasance tsakanin 40 zuwa 50 lokacin da farashi ya dawo higher low kenan. Strategy shine buy the dip, sell at the next higher high resistance. Downtrend structure, misali farashi daga $100 sai ya dawo $80, an samu lower low kenan. Daga nan ya tashi ya koma $90, an samu lower high kenan. Sai ya koma 70, an samu sabon lower low. Wannan yana nuna sellers suna da ƙarfi kenan. A irin wannan, idan kai day trader ne, to za ka iya gujewa buying kenan. Sai ka jira reversal signal kafin ka shiga. Kar ka taɓa buying randomly a cikin downtrend. Na uku shine range market. Range yana faruwa idan farashi yana tafiya tsakanin resistance sama da support ƙasa ba tare da karya ɗaya daga cikinsu ba. Misali, dala yana $100 a support, sai ya tafi $120 a resistance, sai farashi yana ta bouncing tsakaninsu. Wannan shine lokacin da traders suke yin scalp trades, buying a support, selling a resistance, lokacin scalpers kenan. Amma ka kula, range baya da ƙarfi sosai. Da zarar aka karya support ɗin shi ko resistance, kasuwa na iya yin sabon trend. BOS shine lokacin da uptrend ya koma downtrend ko akasin haka. Misali, kaga kasuwa tana yin higher high da higher low, uptrend, sai wani lokaci kuma higher low ya karya wannan, ya karya shi, wannan shine market shift kenan. Wannan yana nuna sellers sun fara shiga. A irin wannan za ka iya dakatar da shiga ka jira sabon confirmation. Kada ka tsaya a kasuwa idan ka ga break of structure, BOS. Wannan shine alaman naka na cewa yanayin kasuwa ya riga da ya canza kenan. Yadda za ka yi amfani da market structure: farko ka gane trend, uptrend, downtrend ko ranging. Sannan ka duba support and resistance daga highs da lows. Ka tabbatar da entry da indicators ɗinka, RSI, volume da E. Saka stop loss ɗinka a ƙasa da structure da TP ɗinka. To uwa, wannan shine asalin market structure, shine ginshiƙin trading. Idan ka fahimta sosai, za ka iya ganin inda kasuwa za ta tafi kafin yawancin mutane su gane. Ku rubuta mana comment, sannan duk wanda mai yake da tambaya zai iya yi mana tambaya kuma za mu ba sa amsa insha Allahu Rabbi.